Barkanku da zuwa Amnes Beauty. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a wannan lokaci. A Amnes Beauty mu na yau, mun zo muku da sinadarai masu mahimmanci wanda za ku yi amfani da shi wajen cire bacterias a jikinku. Wato menene wa'innan abubuwan? Akwai abubuwa da suke jikin mutum, ko kuma in ce mace, maza ma suna da shi, mata ma suna da shi, more especially mata su suka fi son gyara da kwalisa fiye da maza. Abu na farko da zaki yi amfani a nan shine zaki yi amfani da lemun tsami da kuma madara. Wayannan abubuwa guda biyu su zaki yi amfani da su wajen cire wayannan abubuwa da zan lissafo. Akwai wani abubuwa, ko kuma in ce datti da yake laɓewa a jikin mutum, wanda ya dace a ce mutane da dama sun san shi, wanda ya kamata a ce ana cire shi a kullum da koyaushe. Zaka ga mutum ya ce ina ta ƙoƙari gyaran jiki, ina ta ƙoƙari yi wannan yi wancan, amma fa still ba a wanke, ba a cleansing ɗin wa'innan bacterias ɗin da suke jikin mutum. Saboda haka ku biyo mu cikin shirin domin ku ji ya ake amfani da wannan abubuwan. Kada ku manta ku danna alamar subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Abu na farko a nan shine akwai wani dattin da yake jikin mutum wanda da zaran ka zauna ko kuma ka shiga rana, idan ka dawo inuwa, idan ka ci gaba da goge jikinka, zaka ga datti yana fita daga jikinka. Tabbas wannan akwai shi a jikin ɗan adam, more especially mu mata. Ba a son a gan mu da datti, bai kamata a ce mu kasance cikin ƙazanta ba, kamata yayi a ce mu kasance cikin tsatsaf. Sannan wannan haɗin da zan bayar yana da matuƙar amfani wajen sa skin ɗinki ya riƙa ɗaukan duk wani abubuwan da zaki zo mishi da shi, saboda akwai mutane da yawa da suke da stubborn skin, wanda skin ne, fata ne wanda baya jin komai. Duk abin da zaka yi amfani da shi sai ya zo yana lalata maka fata ko kuma ya kasance maka ba haka ba. So wannan dattin shi yake ƙara taimakawa wajen ƙarawa fata ƙarfi da kuma hana fata shigar da abin da ya dace. So za ku ɗauko lemun tsami. Idan kuka ɗauko lemun tsami guda ɗaya, sannan za a matse ruwan lemun tsami. Idan aka matse ruwan lemun tsami, ruwan kawai ake buƙata. Sai a ɗauko madara na gari, an fi buƙatar na gari. Idan aka ɗauko madaran na gari aka zuba, za a garwaya ta da wannan ruwan lemun tsamin. Bayan an samu ruwan lemun tsamin, za a ɗebo madara na gari kamar da na yi bayani a baya, za a saka a ciki a garwaya shi, a garwaya shi sosai, saboda ana son yayi kauri kuma kada yayi ruwa-ruwa, yayi kauri. Sannan za a ɗauki madaran nan, kaurin kuma ba sosai ba, za a ɗauki madara da wannan lemun tsamin a applying a duk inda ake so, more especially daga fuska zuwa wuya zuwa ƙasan wuya da ma baya da sauransu, da hannaye da ƙafa, duk inda mutum yake so, amma ya danganta da inda aka fi so a gyara. Sannan bayan an gama wannan applying ɗin, za a bar shi na ɗan lokaci zuwa 5 minutes, za a ji ya ɗan fara drying, ba sai ya gama bushewa ba. Sannan abin da mutum zai yi na biyu shine zai fara gurjewa, wato ana pressing ɗin fata ɗin kamar yadda ake dilka, ana gurje shi, zaki ga yana fitar da datti. Bayan ana dirjewa, za a riƙa ɗaukan wannan sauran madara da ya rage, ana dirjewa, ana ƙara fitar da shi, zaki ga duk wannan madaran ya koma baƙi ƙirin, yana fitar da dattin jiki. Da zarar mutum ya gama wannan, daga nan ma kina taɓa fatan ki, zaki ji tabbas akwai wani sauyi da kika samu dangane da fatan ki. Zaki ji skin ɗinki ya sauya, ba kamar yadda kika yi shi before ba. Wannan mutum idan ya yi shi one or two times, insha Allahu rabbi, mutum mace za ta ji daɗin jikinta sosai, sannan kuma za ta riƙa fitar da fresh skin ɗinta na asali da ma dai sauransu. So da fatan za ku ƙaru da wannan bayanai na. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Ni ce taku a kullum, sister ku Amna. Na gode.